أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 15 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Jimadal Ula ko hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Nur, aya ta 46, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laqadi, lalle haƙiƙa, anzalna, mun saukar, mu Allah kenan, kaji masu fawa, ayatin, ayoyi, kuma mubayyinatin. A wata kira amma ana ce mubayyanatin, haka ne ko? Idan an ce kaje ce yawwa malam gali kenan. In an ce mubayyanatin, ayoyin waɗanda aka bayyana su, ya zama ismul maf'ul, an bayyana su dalla dalla. Idan an ce mubayyinatin, ayoyin da muka saukar suke bayyana tsakanin haram da halal, suke bayyana tsakanin mummuna da mai kyau, su bambanta tsakanin hanyar aljanna da hanyar wuta. ‘Yan uwa musulmi, wallahu Allah ya hadi, shi ke yadda man ya sha'u, wanda ya ga dama. Ana ce masa Allah ya ce, malan sai ji hankalinsa ya kwanta. Ya shiryar da shi ila siratin, zuwa tafarki, wannan hanya dai mustaqimin, miƙeƙiya, wanda yake hanyar ba ta da karkata, ita ce hanyar addinin musulunci. Sai ya ce mana:
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم تولى فريق منهم ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Ya ce Wa yaquluna, Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna cewa amanna billahi, mu mun yi imani da Allah, wa bir rasuli, mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ata'ana, kuma mun yi da'a duk abin da ya aiko manzonsa Annabi Muhammad ya zo mana da shi na Alqur'ani, ya mana bayanin nan, mu mun yi da'a. Annabi haka suke faɗa. Amma thumma, sannan daga baya, ya tawalla fariqun minhum, sai wasu yankin jama'a daga cikinsu kuma suna juya baya, ba sa yadda da Allah shi kaɗai, ba sa yadda da manzoncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, min ba'di zalika, bayan wancan alƙawari da suka yi. Allah ya ce irin waɗannan wa ma ula'ika, ba su kasance bil mu'minina, waɗanda suke muminai ba. Sai ya ce:
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Wa idza du'u, idan aka kiraye su, ilallahi, zuwa ga Allah direct, ai an shafe kitabillahi din. Ai wa idza du'u, idan aka kira su, ila kitabillahi, zuwa ga littafin Allah, shine Alqur'ani, wa rasulihi, an kira su zuwa ga manzon Allah, domin sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu inda zaka samu wahayi da ya zo daga Allah sai ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'anan tabbatan manzoncinsa. To manzon Allah idan an kawo masa wannan littafi daga Allah, liya hakuma bainahum, don yayi hukunci a tsakaninsu, ya ce ga abin da Allah ya ce. Idza fariqun minhum, sai ga wasu yankin jama'a daga cikin su, mu'riduna, suna bijirewa, suna kauda kai, suna ƙaryatawa. Sai ya ce:
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Wa in yakul lahumul haqq, A hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi, idan gaskiya ta kasance a gare su, sun tabbata su ne da gaskiya, ya atu ilaihi, za ka ga sun taho zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama muz'inina musri'ina, suna wa'anda ake gaggauta su, wato sun san suna da gaskiya. Ayan da manzon Allah ya zo da ita ta goyi bayan ra'ayinsu, to sai kaga sun zo wajen manzon Allah da sauri, ai sauri a yanke wannan hukunci. Yace:
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله؟
Bal
بل أولئك هم الظالمون.
Allah ya ce irin waɗannan masu wannan mugun hali, a fi qulubihim maradun, shin a cikin zukatansu akwai munafurci ne? Imanin da suka yi ba na gaskiya ba ne dama? Amir tabu, ko dai sun yi shakkan Allah, amir tabu, ko dai sun yi shakkan Annabi Muhammadu, amir tabu, ko dai sun yi shakkan Alqur'ani, am ko kuwa ya khafuna, suna jin tsoron an yahifa Allahu alaihim, Allah ya yi yaudara a kansu, ya yi zalunci a kansu, wa rasuluhu, manzon Allah ya yi yaudara a kansu, ya yi zalunci a kansu a wannan hukunce hukunce. Bal, ba ko ɗaya, Allah baya yaudara, manzon Allah baya yaudara, domin shi ɗan aika ne, yana isar da abin da Allahnsa ya aiko shi. Ula'ika, irin waɗancan masu wannan ɗabi'u dai, humu zalimuna, su ne azzalumai masu zaluntan kansu da kansu. Ya ce mana:
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Ya ce mana:
وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce inna ma kana qaulal mu'minina, kadai maganan mu'minai kan ta kasance ne, idza du'u ila Allah, idan an kiraye su zuwa ga littafin Allah, a ce ga abin da Allahnku ya ce, wa rasulihi, zuwa ga manzon Allah, ga manzon Allah ya iso muku da saƙon Allahnku, liyahkuma bainahum, dan yayi hukunci a tsakaninsu, an yaqulu, sai su riƙa cewa sami'ina, mun ji, wa ata'ana, kuma mun amince, mun yi da'a Annabi Muhammadu, har a cikin zuciyarmu mun yi imani kuma mun yadda. Waɗannan kan Allah ya ce wa ula'ika, irin waɗancan masu kyakkyawan ɗabi'a da aka ga bayanin su yanzu, humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo in kiyama ta tsaya, shine gidajen aljanna. Sai ya ce:
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Allah ya ce wa man yuti Allah, wanda duke bin Allah, ma'anan bin Allah, in Allah ya ce ka ansa kuma ka aiwatar, wa rasulahu, kuma suna bin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun yadda babu inda za su samu saƙon Allah sai ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa yakhsha Allah, kuma suna jin tsoron Allah, wa yattaqi, kuma sun kiyaye dokokinsa, to fa ulaika, irin waɗancan, humul faizuna, su ne masu samun babban rabo, su ne masu samun tsira ranar kiyama. Allah yana tseratar da su daga azaba ya kai su zuwa ga rahamarsa. Sai ya ce:
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن لئن أمرتهم ليخرجن.
Yawwa.
قل لا تقسموا، طاعة معروفة.
Ya ce:
إن الله خبير بما تعملون.
Wa aqsamu billahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, waɗannan mutane sun yi rantsuwa billahi da Allah, jahada aymanihim, matuƙar rantsuwansu. Akan me suka rantse? Suka ce la in amartahum, Annabi Muhammadu, lalle in ka umurce su a fita a tafi yaƙi, la in amartahum, lalle in ka umurce su ga bi dokokin Allah, la yakhrujunna, lalle za su fita zuwa inda ka umurce su. Allah ya ce a'a, to idan za ku fita ma, kul, ka faɗa musu, la tuqsimu, kar ku yi rantsuwa. Menene na rantsuwa? Idan an faɗa muku kuka yi da'a kuka aiwatar, ai shine ya zama ta'atun ma'arufa, biyayya wacce take sananniya. A gaya maka ga abin da Allah ya ce ka yi biyayya, Amma idan kun yi rantsuwa kuma za ku zo ku janye wannan rantsuwa taku ta zama musifa a kanku. Inna Allah, lalle Allah, khabirun, masani ne mai ba da labari, bima ta'amaluna, ga duk abin da kuke aikatawa. Sai ya ce mana:
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Ya ce:
فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
Ya ce mana:
وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Qul, annabi sallallahu alaihi wasallama, ka gaya musu, ati'ullaha, ku bi Allah, ku yi wa Allah ta'a, duk abin da Allah ya umurta ku yadda kuma ku bi ku aiwatar. Wa ati'ur rasula, ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba ku da inda za ku samu saƙon Allah sai ta wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, don duniya gaba ɗaya babu wanda Allah yake aikowa sai annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce fa in tawallau, idan suka juya baya kan wannan bayani da ka musu ya Rasulallahi, to ka gaya musu fa inna ma alaihi ma hummila, abin da yake kan annabi sallallahu alaihi wa sallama, abin da aka ɗora masa kawai shi ne tablighur risalati, ya isar da saƙon nan zuwa gare ku, shi ya gama nasa aiki. Wa alaikum ma hummiltum, ku kuma abin da aka ɗora muku yana kanku. Idan manzon Allah ya kawo, to ku karɓa ku aiwatar, shine yake kanku. Wa in tuti'uhu, lalle idan kun bi annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta hata dukun haukan shiriya. Wanda duk bai bi annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, to ya zama kafiri, baya kan shiriya, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Menene bin annabi sallallahu alaihi wa sallama? Ka bi littafin nan da ya gadar mana. Duk abin da za ka yi ka shiga aljanna, wallahi yana nan a cikin wannan littafi. Duk abin da za a taka a shiga wuta, duka yana nan a cikin wannan littafi. Annabi ya bar mana satan ansa, ya tafi sallallahu alaihi wasallama, ya koma zuwa ga ubangijinsa. Allah ya ce wa ma alar rasuli, ba abin da yake kan manzo illal balagu, sai isarwa kawai. Annabi bai da nasa, annabi bai kago nasa, annabi yana isar da saƙon ubangijinsa ne. Don haka Allah ya ce masa wa ma alar rasuli, ma innan manfiya ce, babu abin da yake kan manzon nan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama illal balagu, sai isar da saƙo almubinu, mabayyani. Allahnsa ya aiko shi kuma ya zo ya kawo muku. Har da zai mutu ya shiga damuwa, Allah ya ce a'a, ka tafi gurin rahamar Ubangijinka, summa aurasa nal kitabal ladhi nasafaina min ibadina. Mu Allah da muka baka wannan alkur'ani, sannan mu ne za mu zaɓi wasu daga cikin bayinmu mutanen kirki, aurasa na mu gadar musu da wannan littafi. Yau littafin nan gashi zai tafi daga nan har tashin kiyama, ba a ɓata shi, ba zai taɓu ba. In ka cire wata aya a mayar, in ka cire wani wasali a mai da shi. Da haka zai ƙara tashin kiyama. Allah ya tsare kayansa, ‘yan uwa musulmi, ya kuma gadar da su, wannan su mutu, wannan su gada, haka ƙur'ani yake tafiya. Ya ce mana:
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Ya ce mana: Ya ce: Wa'ada Allah, Allah yayi alƙawari, mala alƙawari ya zauna, domin inna Allah la yukhliful, Allah baya saba alƙawari. In kaga abun nan bai yiwu ba, to bayi su suka saba alƙawari, amma Allah baya saba alƙawari. Domin shi wa'ada Allah ya riga yayi alƙawari ga suwa? Yace allazina amanu minkum, waɗanda duk suka yi imani daga cikin ku, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Wani alƙawari ya musu? Yace la yastakhlifannahum fil ardi, za mu halifantar da su a bayan ƙasa, mu ba su iko, mu ba su abin da za su rayu, su yi gidaje, su yi komi, mu mayar da su a kan ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda muka halifantar da waɗanda suka wuce gabaninsu.
Inda sun yi imani kuma sun aikata ayyuka na ƙwarai. ‘Yan uwa musulmi, Annabi Nuhu alaihi salamu ya zo ya yi wa'azi shekara 1050. Allah ya hallakar da wato kafirin zamaninsa, muminai da Annabi Nuhu suka je Allah ya halifantar da su. Haka nan Adawa sun ƙaryata Annabi Hudu, aka kashe su, muminai da suka bi Annabi Hudu Allah ya halifantar da su. Haka abun ya tafi har zuwa su Annabi Musa tsakaninsa da Fir'auna. Aka hallakar da su, Fir'auna da Bani Isra'ila suka maye bayan ƙasan nan, Allah ya musu wannan alƙawari. Haka yake har zuwa zamanin Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To Allah ya yi alkawari, waɗanda dai suka yi imani daga cikinku suka aikata ayyuka na ƙwarai, Allah ce la yastakhlifannahum, zai halifantar da su fil ardi a bayan ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya halifantar da waɗanda suke gabanin su. Kuma wala yumakkinanna lahum dinakum alladhi irtadalahum. Allah ya ce zai tabbatar musu da addininsu wanda shi Allah ya yarda musu shi, ya tabbatar musu shi, ya kare musu shi. Ɗan uwa musulmi, wani addini ne Allah ya yarda musu? Yace al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama. Na yadda muku addinin musulunci shine addinin ku. Kai waye? Kai musulmi. Me addinin ka? Addinin musulunci. Duk dan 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 ɗin nan ka nisance shi. Yan uwa musulmi, ka yadda kai musulmi ne, addinin ka musulunci. Magana ta kare, an ka ganka a gaban Allah, manzon Allah zai tashi tsaye ya maka shaida, kamar yadda Huzul Haji ta faɗa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe Allah zai tabbatar musu da addinin su allazir tabalahum, wanda Allah ya yarda musu ya zamo musu addini, shine musulunci. Wala yubaddilannahum, a cikin alƙawarin da ya musu zai canza musu khawfa min amnan, ya kawo musu aminci min ba'di khawfihim, bayan tsoron da suka shiga. Amin albarkar Qur'ani. Eh, gashi kan tsoro kan ana cikin sa yanzu. Mala hanyoyi ba lafiya, gidaje ba lafiya, dazuka ba lafiya, wurin noma ba lafiya, wurin kiwo ba lafiya. Kaji musifar da Allah ya samu a ciki. Yan uwa musulmi, wannan sai a koma ga Allah. Yomin dalili littafin nan duk duniya shine, a ƙasar Afirka shine, ƙasashen Turai shine, Gabas ta Tsakiya shine, duk duniya dai Alƙur'anin nan shi kaɗai ne, kuma akan sa ake jidali. Tun lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan Alƙur'ani, kafirin zamaninsa suka fito suka ce wa qala allazina kafaru lan nu'mina bi hadha alqur'ani. Suka samu Annabi gaba da gaba suka ce Annabi, lan nu'mina bi hadha alqur'ani, ba za mu yi imani da wannan Alqur'ani ba. Tun daga nan har yanzu rigima akan Alqur'ani bai kare ba, har ila qiyamis sa'ati, haka za a tsaya. Yan uwa musulmi, ashe wanda Allah ya sa kaga ka riƙe wannan littafi, to ka riƙe shi, ya zama hujja a gare ka har zuwa gaban Allah. Allahnka ne ya aiko maka, kada ka yi shakka, shine wanda Allahnka ya aiko maka, kuma shi zai tambaya in kiyama ta tsaya. In ka je da wani abu, wallahi Allah ko tambayanka ba zai yi ba, don bai san shi ba, shi ya aiko ba. Amma wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusaluna. Shine daukakan ka kai musulmi, Alqur'ani ya raba ka da dabbobi. Dabbobi ba sa aure, kai kana aure. Dabbobi ba su san mutunci ba, kai ka san mutunci. Dabbobi ba su san tsaraici ba, kai ka rufe al'aura. Haka Alqur'ani ya mana. Ashe Allah ya mana nima, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce ya abuduna ni, za su riƙa bauta mini, la yushrikuna bi shay'a, ba za su riƙa hada ni da komi ba. Domin a duniya ba abin da Allah ya wasa kaman ka hada shi da wani ko da wani abu. Allah bai sauraro mutum ko ran kiyama ne. Yan uwa musulmi, ka tafi Allah, Allah zalla kawai. Yan uwa musulmi, ka tafi Annabi Muhammadu, shi ya kawo maka sako. Magana ta kare a wajenka tsakaninka da Ubangijinka. Wa man kafara, duk wanda ya kafurta da wannan tsari da Allah ya faɗa, ba da zalikal bayani, bayan wancan bayani da Allah ya yi, fa ula'ika, to waɗancan, humul fasiquna, su ne fasikai, al-kharijuna an ta'atillahi, waɗanda suka fice ma Allah da'a. Sai ya ce mana:
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, ai wa atimmuha bi taharatiha wa wudu'iha wa qiyamiha wa qira'atiha wa ruku'iha wa sujudiha wa taslimiha. Kun gama sallah, ku tsaye da ita daga tsarkinta, alwalanta, tsayuwan sallanta, karatun sallanta, Ruku'inta, sujjadanta, sallamanta. Magana ta ƙare. Azahar, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i, ku tsare wannan inji Allah. Shine ma'anan wa aqimus salata. Wa atu zakata, kuma ku ba da zakka, domin in ana sallan ma an tsare ta yanda Allah yake so, amma ba a ba da zakka to sallan ba ta amfani. Allah yana ce wa wailul lil mushrikina ko alladhina la yutuna zakata. Ko mutum yana sallah idan lokacin zakka yayi baya ba da zakka, ko kuma in ya samo alfalun da ya samo baya zakka, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mushriki ne ran kiyama tare da mushrikai za a tada shi. Kaga sallah bata yi amfani ba. Wa aqimus salata, ku tsaida sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, wa atiqur rasula, maza ku yi wa manzon Allah da'a kuma sa biyayya. Biyayya ga manzon Allah shine bin alqur'ani, saboda shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallama Allahnsa abin da ya umurce shi kenan, ya ce masa wata bi ma yuha ilaika, annabi Muhammadu ka bi abun nan da ake maka wahayinsa. Mu kuma aka ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, kuma ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku nan. Ashe bin annabi ka bi abin da littafin da ya zo da shi daga Allah. Shi annabi ka gama masa da'a, amma in baka bi shi ba to ai ka karyata annabi, ka baka yadda da manzoncinsa ba, dan uwa musulmi. Sai ya ce mana wa ati'ur rasula, ku biyo annabi sallallahu alaihi wasallama ta'a, la'allakum turhamun, ay kai turhamu, don aji tausayin ku, aji kayin ku ran kiyama a baku aljanna. Sai ya ce mana
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
Allah ya ce la tahsabanna alladhina kafaru, annabi sallallahu alaihi wasallama karkazaci waɗanda suka kafirta mu'jizina fil ardi, masu tserewa Allah ne a bayan ƙasa. Yo ina za su tsere? Gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa na Allah ne. Ina za su je su fake su tsere ma Allah? Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma'awahumun naru, ko makomansu ita ce wuta. Allah ya ce wala bi'sal masiru, kai tir da makoma dai a ce an tsaye da kiyama mutum makomansa wuta, wutan da in an shige ta har abada ba a fita. Malam, makoma ta yi muni da inji Allah da kansa. Sai ya ce mana
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
Sai ya ce mana
ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن.
Ya ce
طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Suratul Nuri kenan, dokoki daban-daban da ta tashi kafa dokoki sai da ta kafa wa yaran da ba su balaga ba. E mu muke ganin lokacin musu ba sa aikin alaki, amma sai da Allah ya kafa musu doka. Suratul Nuri shi yasa ce suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkaruna. Yace ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, liyasta'adinkumul ladhina malakat aymanukum, waɗanda hannunku ya mallake su, bayinku, kuyangunku kaf, liyasta'adinkum, su riƙa neman izini a wurinku in za su shigo wajenku, wato a ɗakunanku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaji umurni inji Allah, liyasta'zinkum allazina malakat aymanukum wallazina, da wa'anda kuma lam yablughul huluma minkum, wa'anda ba su kai ga mafarki ba ma minkum daga cikin ku, wa'anda suke ƴaƴa. Wato nan ana bayanin duka bayin ƙanana da ƴaƴanku kuma ƙanana, wato su nemi shiga izinin shiga wajenku thalatha marratin, a lokata guda uku. Lokaci na farko, min qabli salatil fajri, kafin sallan alfijir. Sallan yaushe kenan? Sallan asubahi. Kaga suna ta tuhumar mu wai ba lokacin sallah a cikin alqur'ani. To kai baka karanta alqur'ani ba daga bakar hannasi kaga babun fa.
Sai ka ga ya tsaya maka, to ina lokacin sallah, ina rako'in sallah? Aka Qur'anin dai zaka karanta, tunda Allah ya ce Qur'anin nan anzalna ilayka ko wa anzalna ilayka menene, wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Wannan littafin da muka saukar maka shine mai bayanin dukkan komai, inda fa na addini ne. Allah ya ce salata marratin, a lokaca guda uku, min qabli salatil fajri, kafin yin sallan alfijir, sallan asubahi, wa hina taba'una thiyabakum, da lokacin da kuke ajiye tufafinku, min az-zahirati, a lokacin azhar. Malan kaji, gajin rana lokacin ake sallan azhar dama, don az-zuhru mushtaqqun min az-zahira ne dama, shine ma'anar azhar. Wa min ba'di salatil isha'i, haka nan bayan sallan isha'i, nan ma yara bayinku da yara ƴaƴa wanda ba bayi ba su nemi izini in za su shiga wajenku. Assalamu alaikum, mu shigo, shine neman izini. Don haka ake koya wa yara ƙanana, ko da ƙanana ne, in sun zo ɗakin ka sai su ce assalamu alaikum, in shigo. Da yaro zai manta bai sallaman ba, in ya shigo maka ka ce baka ce assalamu alaikum in shigo, ko ma ka yi, sai ya koma ya sake cewa assalamu alaikum baba in shigo. To wannan ba zai manta ba, ya tashi da wannan abun ke. Yan uwa musulmi, haka ake wa yara ƙanana, tun suna ƙanana ake koya musu wannan aya. Yan uwa musulmi, to sai ga ba za su shigo muku ba, domin yaro in ba koya masa haka ba, wani lokaci zai shigo a lokacin da kai baka kintsa ba, shi ba abin da ya dame shi. To sai ake musu training a irin wannan, kamar yadda Allah ya hore mu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce salatu auratin lakum, dalili wayannan lokata guda uku, lokata ne guda uku na al'auranku. Kaga dai bayan an yi abinan kafin sallan alfijir, kai ka san kana tare da iyayensu, ko ba haka ba ne? Kai a taƙaice dai komai ma na iya faruwa. Alhaji Mahmud mai shinkafa, komai na iya faruwa, baka yi wanka ba, a'a baka kimtsa ba, to a wannan lokata kar yara su shigo maka, ɗan uwa musulmi. Haka nan lokacin gardin rana an dawo, akwai abin da suke cewa za su je su yi break ko? To ka bi su ga break din mana, in dai gida aka tafo. Yan uwa musulmi, nan ma komai na iya faruwa, a je a futa, a ci abincin, ai komi, ai wanka, a zo ai sallar azhar, don lokacin azhar ne. Yan uwa musulmi, sannan wa min ba menene kuma? Wa min ba'di salatil isha, haka nan ba sallar isha'i, an yi sallar isha'i, dattijo ya ci abincinsa da komi, an shiga an ja ɓangaren baba, ya shiga tare da iyalai, nan ma yara kasu zo. Yan uwa musulmi, Allah ya ce menene? Salasu auratin lakum, wa'annan lokata ne guda uku na al'auranku, yara kasu shigo muku sai tare da izininku. Laisa alaikum junahun, ba laisa alaikum wala alaihim junahun, amma ba laifi akan ku ku iyayen, wala alaihim babu laifi akan ƙananan bayin da yara ƙanana, junahun babu laifi akan ku gaba ɗaya, ba'da kunna, bayan wayannan lokata guda uku da Allah ya lissafa. Domin sauran lokata dukan lokacin walwala ne, ana hargutse da kowa da kowa ma, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dalili, tawafuna alaikum, su masu tawafi ne akan ku, kai mi komin ƙwariyar can, kai mi komin wancan butar, kai mi komin kaza, su shiga su fita bala, kai ma kana zaune ka huta tashi, kai mi komin abu kaza, ana hutawa da juna, su kuma suna shiga kanku suna jin daɗi. Eh, haka Allah ya ba mu wannan horo, ɗan uwa musulmi, masu ɗawafi ne a tsakanku, in ji Allah, ba'dukum ala ba'd, shashin ku ku iyayen, ala ba'd akan shashi, da ku da yaran a gaure kuke, iyayen kuna hutawa da su. Kazalika, kamar yadda dai kuka ji wannan irin bayani mai gamsarwa, yubayyinu Allahu lakumul ayati, haka Allah yake saukar da ayati, ai al-ahkami, hukunce hukunce, ayi wannan, ayi wannan, ayi wannan daga Allah. Wallahu Allah alimun, masani ne da halayen da kuke ciki, hakimun kuma goni ga tsara dokoki. Don Allah ku ji wannan doka da Allah ya gama karantawa yanzu. Idan ba a bi ta ba, to za ka zo kana fafutukan mayafi, yaro ya riga ya shigo wajenka, kana neman ka yi ɗaure-ɗaure kuma lokaci ya ƙure. Yan uwa musulmi, don haka sai a yi ta koya wa yara irin wannan ɗabi'a. Sai ya ce mana:
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
An gama da yara ƙanana. Wa idza balagha al-atfalu minkumul huluma, To idan waɗannan yara daga cikinku suka kai alhuluma, lokacin mafarki, sun balaga, sun yi hankali. To yanzu da lokacin asuba, da lokacin azhar, da bayan sallan isha'i, kafin sallan asuba din, da kuma da rana, da daddare, da yamma ne, da rana ne, falyasta'zinu, yanzu su ma su shiga neman izini kuma. Ba ma lokata ukun nan ba kawai, kowane lokaci, kamar ta'azana alladhina min qablihim, kamar yadda yayunsu kafin su su taso suke neman izini. Yawa, babban mutum in zai shigo wajen babansa ko wajen abin nan, to sai ya ce yayi sallama tukunna, assalamu alaikum, ya shigo. Sai in iyaye sun ce ku shigo, sai ku shigo, da rana ne ko da daddare ne, da isha'i ne ko da wani lokaci. To su ma yaran in sun kai ga balaga, yanzu an cire musu ba maganar lokata uku na ba, kowane lokaci masu nemi izini, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kazalika, kamar dai yadda kuka ji haka nan Allah ya yi wannan bayani, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa, dokokinsa. Wallahu Allah alimun, masani ne da halayenku, hakimun, guni ga tsara dokoki masu kyau. Sai ya ce,
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة.
Ya ce mana,
وأن يستعففن خير لهن، والله سميع عليم.
Ga doka ɗaya bayan ɗaya. Wal qawaidu, yanzu an shigo mata waɗanda suka yi ritaya, ma'ana al-mutaqa'id mai ritaya, kama a ce general al-mutaqa'id, general ɗin da yayi ritaya ya bar aikin soja, ko ma'aikacin da yayi ritaya ana kiransa al-mutaqa'id, wato ritaya kenan. To wal qawaidu, waɗanda suka yi ritaya, ritaya fa daga aure ake magana, minan nisa'i, daga mata, allati la yarjuna nikahan, waɗanda su gaba ɗaya la yarjuna, ai la yahtajina nikahan, shine la yarjuna, ba sa ma buƙatan aure. Ƴan uwa musulmi, su ne Allah ke kiransu wallahi lam ya wallahi ya isna min al-mahidi, wato mahaifa fa yanzu ta mutu ma ba ta ma maganan haila. Ƴan uwa musulmi, to irin waɗannan mata da ba sa buƙatan aure, falaisa alaihinna junahun, babu laifi a kansu, an yada'ana thiyabahunna, su ajiye tufafinsu. Daga tsohuwa ta ɗauko zani ta ɗaura iya kunkuminta, nononta yana reto, tana ta susa kawai gaba da baya. Ita matsalanta kenan, ba abin da ya dame ta da kai. Su ne Allah yake faɗa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wayannan don sun yadda kayansu, mi ruwanka da su? Su ma ba ruwansu da kai, kai ma ba ruwanka da su. Allah ce to babu laifi don sun ajiye tufafinsu ba su yi lullubi ba, waɗannan ba su da laifi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ghaira mutabarrijatin bi zinatin, amma ba suna masu bayyanar da kawa, wato adonsu ba, idan sun ga wani, wato abokinsu, su riƙa bayyanar da kawa, suna so su nuna kawa daga gare su don wani ya gani. To ba irin waɗannan ba, irin waɗannan idan sun kai haka, to akwai ɗan saura sauransu, in ji Allah. Amma wa an yasta'afirna, ko da su ɗin ne su kame, khairul lahunna, yafi alheri a gare su, inji Allah. Wallahu Allah sami'un, mai ji ne li aqwalikum ko li aqwalil ibadi, wato mai ji ne ga zantuttukan bayinsa, alimun kuma masani ne da halayensu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم.
Allah ya sa a mizani, Allah shi biya. Na'am.
ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا.
Ya ce mana.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
Ya ce mana.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce laisa alal a'ama, babu laifi akan makafu, harajin babu laifi, wala alal a'raji, babu laifi akan gurgu, wala alal maridi, babu laifi akan marar lafiya, duka gaba ɗaya harajin babu laifi akan wayannan. Wato ana maganan cin abinci ne, a ci abinci ba da zaluntan juna ba. Wayannan nau'i duk da aka faɗa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda ka ci da su, ya yarda su ci abinci da kai, ya yarda ka ci da su, wato daidai wa daida, yanda ba za a zalunci wannan ba zai zalunci wannan ba, wannan ba zai zalunci wannan ba. Wala ala anfusikum, babu laifi a bisa kawunan ku ku kanku waɗanda kuke da lafiya zalla, an ta'akulu, ku ɗora cin abinci min buyutikum, daga gidaddajinku, wannan babu laifi. Aw buyuti abaikum, ko ku ci abinci daga gidaddajin ubanninku waɗanda suka haife ku. Aw buyuti ummahatikum, ko ku ci abinci a gidajen uwayenku, wato mata waɗanda suka haife ku. Aw buyuti ikhwanikum, ko ku ci abinci a gidajen ƴan uwanku maza, wato yayunku maza ko yayunku ƙanne, ko kuma ƴaƴan baffanu, duka ana kiransu ƴan uwa. Aw buyuti akhawatikum, ko ku ci abinci a gidajen ƴan uwanku mata, yarka mace ko kuma ƙanwarka mace. Aw buyuti a amamikum, babu laifi a kanku ku ci abinci a gidajen a amamikum, wato baffanunku, wan uba ko kanin uba, ai ubanka ne. Aw buyuti ammatikum, babu laifi ku ci abinci a gidan gwaggwannenku, yar uba ko kanwar uba, ai uwa ce gare ka. Aw buyuti akhawalikum, babu laifi ku ci abinci a gidan kawunnenku, wato wan uwa ko kuma kanin uwa, ai wato iyayenka ne, inji Allah. Aw buyuti khalatikum, babu laifi ku ci abinci a gidan innoninku, wato yar uwa ko kanwar uwa, ai uwa ce gare ka. Aw ma malaktum mafatihahu, ko ku abinda kuka mallaki mabudinsa, daga gidaje da kuma bayin da ka mallaka, ku ne mallakan mafatihahu. Bawa bai da nasa sai kai, sai abinda ka umurce shi, dukiyarsa taka ce, abinda duk ya nema naka ne, to babu laifi don ka ci wannan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine aw ma malakatun mafatihahu. Aw sadiqikum, ko kuma abokinku, aboki da aboki, a ci a gidan aboki wannan, sannan a ci a gidan aboki wannan. Ka ji rayuwa da Allah ya tsara tun kafin ma wato bature ya zo, ɗan uwa musulmi. Wannan abubuwa haka Allah ya tsara su a yi ciyayya. Allah ya ce babu laifi a kanku gaba ɗaya an ta'akulu jami'an, ku ci gaba ɗaya a haɗe, cin ƙauye kaɓaki ɗaya, kowa ya sa hannu. Au ashtata, ko ku ci irin na zamani, a jera filet-filet, ga abun ɗiban miya, ga abun ɗiban abinci. Wannan ya ɗiba ya zuba ya gama, wannan ya zo ya biyo shi ya ɗiba, kowa ya kama gunsa ya zauna. Malam, ka ji tsarin cin abinci. Ashe wannan tsari ba na yau ba ne. Allah ya ce fa idza dakhaltum buyutan, an gama tsarin cin abinci, ɗan uwa musulmi. Fa idza dakhaltum buyutan, idan kuka shiga wa'annan gidaje, a baya nan kaɗan akwai inda Allah ya ambata mana gidaje, kuna tunawa? Me ya ce? Eh? Wani ya kawo ta kuma ya ji tsoro. Fi buyutin adina Allahu an turfa'a, to da su Allah yake ana. Fa idza dakhaltum buyutan, gidajen Allah fa ake magana. An gama naku kam can baya kafin mu iso fi buyutin adina Allahu. Yana ce menene? Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallim. Mun gama da wannan. Allah ya gama da shi.
Sai ya iso fi buyutin adina Allah, ba waɗancan gidajen ba, masallatai da Allah ya yi izini a gina su. To da su Allah yake yanzu waɗannan duk ya mana wa'azi ne itirabi, wato a tsakanin fi buyutin zuwa ga wannan aya. Yace to fa idza dakhaltum buyutan, idan kun shiga wannan da gidaje na Allah, yau dama in kun shiga min kuke yi? Sallah. To fa sallimu ala anfusikum, ku yi sallama a bisa kanku da kanku. Nan ba gidan wani ba ne, ku yi sallama a bisa kanku da kanku. Kuma idan kuna da yawa a masallacin, assalamu alaikum za ku ce. Idan kai kaɗai ne ma, assalamu alaikum za ka ce. Saboda duk mai sallah a masallaci ba shi kaɗai ba ne, akwai mala'ikun Allah tare da shi. Su kuma gaisuwansu su ma assalamu alaikum ne. Gaisuwan ‘yan aljanna assalamu alaikum ne. Gaisuwan masu sallah a cikin masallatan Allah assalamu alaikum ne. Don haka Allah ya kafa doka, fa idza dakhaltum buyutan, matukan kun shiga wayannan gidan da didai, kar ku fita haka. Fa sallimu ala anfusikum, ku yi sallama a bisa kawunan ku, inji Allah. Allah ce kun ga wannan sallama tahiyatan, wata irin gaisuwa ce min indillahi, daga wurin Allah. Allah ne ya umurni da ita. Kuma mubarakatan, gaisuwa ce wacce aka cika ta da albarka, tayyibatan, wacce take mai kyau, wanda in Allah ya karɓe ta sai dai aljanna. Ya kake gani wanda yake shiga masallaci ya sallama bai sallama ba ya tashi ya tafi? Akwai damuwa malam, akwai matsala baka. Kuma ka taba jin babu sallama a Qur'ani, kai ne baka, kai ne baka. Allah ya tsara addininsa tun kafin a haifi kowa. Yan uwa musulmi, don haka tahiyatan gaisuwa ce min indillahi, daga Allah, mubarakatan, wacce aka cika ta da albarka, tayyibatan, wacce take mai kyau. Kazalika, kamar yadda kuka jinnan dai, yubayyinu Allahu lakumul ayati, yubayyinu Allahu lakumul ahkam, haka Allah yake bayyana muku dokokinsa ɗaya bayan ɗaya, la'allakum ta'qiluna, don ku zamo masu hankali ba kamar dabbobi ba. Allah ya bambanta mu da dabbobi. Sai ya ce
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه.
Ya ce mana
إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله.
Na'am.
فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Allah gafarta mana. Allah ce innamal mu'minuna, lalle mu'minai su wane ne? Allah ce allazina amanu billahi, su ne wanda suka yi imani da Allah, wa rasulihi, suka yi imani da manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa idza kanu, su mu'minai idan sun kasance ma'ahu, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ala amrin, akan wani al'amari jami'in na taro, wanda sai an taru ayi, kaman juma'a, kaman tafiya yaƙi. To su muminin ƙwarai lam yazhabu, ba sa tafiya su bar Annabi, hatta yasta'zinuhu, har sai sun nemi izininsa, su ce ya Rasulullahi, muna da larura. Fa idza sta'zanuka, Annabi Muhammad, idan sun zo sun nemi izininka, bi ba'd sha'ani innal ladina, lalle waɗanda yasta'zinunaka, suke neman izini a wurinka, wato ga al'amari wanda kuke haɗe da su, to ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasuli, waɗancan su ne suke imanin da Allah da manzon Allah.
إن الذين يستأذنون إن الذين يستأذنون
Amma wanda kaga ya tashi butsa kawai bai nemi izinin Annabi ba, to zai zama munafiki. Allah ya ce waɗanda suke neman izininka sannan ka ba su izini su tafi, to waɗancan su ne waɗanda suke imani da Allah da manzo. Za su zo su ce ya Rasulullahi, muna da uzuri. Fa idza sta'azanuka, idan sun zo sun nemi izininka Annabi, li ba'd sha'anihim, ay li ba'd hajatihim, ga wasu shashin biyan bukatansu, Annabi kai fa'azan, kai izini liman shi'ita minhum, ga wanda kaga dama daga cikin su. Eh, kai je ka, amma kai in baka wuri abun ba zai yi kyau ba. Kai ka dakata, zaman ka muhimmi ne. Annabi sai ka dakatar da shi abunka, saboda wato zaman sa a wajen muhimmi ne.
Wastaghfir lahumullahu, annabi Muhammadu ka nema musu gafara. Kullum manzon Allah mai tausayi mabiyansa ne. Allah ya ce annabi ka nema musu gafaran Allah. Inna Allah, lalle Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai jin ƙai. Sai ya ce
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Ya ce mana
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya kira na.
Malam, game da wannan ayan da aka karanta yanzu na maganar neman izini. Ina so a ƙara min bayani da wanda take cikin suratul Tauba. Inna ma yasta'zinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum fa hum fi raybihim yataraddadun.
A'a, ai ba iyakanta kenan ba wannan. Eh? A ba iyakanta ba kenan. Inda akwai bayan kafin ka iso wannan mahalli da ka karanta akwai bayan. Eh? To maza kafin mu fassara wannan ko zuwa ƙarshe ka tuno bayan. Tunda dai kai mahaddacin Qur'ani ne.
Ce la yastazinuka.
Eh? Eh?
Inna billahi
Eh? Eh? Eh?
Innama.
Eh? Hmm? Don ai wancan mala'iku ne kace.
Innama wancan yuminu ne.
Eh? Duka kafin nan akwai gwagwarmayya da aka yi. Har Allah yana zargin annabi lima azinta min ba za ka tsaya lima azinta ta tabayyana laka liyan sadaku wa ta'lamal kadhibina da sauransu. Ai wannan suran tana da faɗi a wuri. Eh? Yawwa, Allah ya ware mutanen kirki da mutanen banza. Waɗanda suke neman izini amma ƙarya suka yi wa annabi. Har Allah ya zargi annabi ya ce don me ka musu izini waɗannan. To bari mu fassara wannan. Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli. An kira masu imani fa kan ya ayyuhal ladina amanu aka ce. Aka ce kuma halin waɗanda suka yi innamal mu'minuna. To sai aka ce la taj'alu du'a ar-rasuli, kar ku sanya kiran annabi ka du'a'i ba'dikum ba'da. Bainakum a tsakaninku ka du'a'i ba'dikum ba'da, irin yanda kuke kiran shashinku da shashinku. Umaru, Muhammadu, annabi ba a masa haka. Duk wanda yake wa manzon Allah haka to ba mumini ba ne. Hatta annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Idan kuna tare da annabi, idan annabi sallallahu alaihi wasallama yayi magana kamar yadda nake yin nan, to Allah ya ce to ku in kun zo yin taku sai ku riƙe ta ƙasa ƙasa. Ku kwatanta muryarku kattai sama da muryan annabi. Duk yanda annabi yayi magana, to kai in ka zo magana kai taka tai ta ƙasa da annabi. Allah ce to kai ne mumini, kai ne mai girmama manzon Allah. To sai ya ce kar ku yadda ku sanya kiran manzon Allah kamar yadda kuke a tsakaninku inji Allah. Ka du'a'i ba'dikum ba'da. Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum. Haƙiƙa Allah yana sane da waɗanda ya tasallaluna minkum ay yakhrujuna minkum, suke silalewa suna fita daga cikinku in kuna tare da annabi kuna wani al'amari ba tare da izini ba. Liwazan hal ɗinsu kuma wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli, sai su kyafta ido sai su silale. Wato suna ce hal yarakum min ahadin, akwai wanda ya ganku ila ba'adin. To shine liwaza ɗin nan, shashi ya kalli shashi, wato su tabbatar ba a ganin su, ɗaya ya kiftawa ido mu tafi kawai. Allah ce sai su silale, sai su zare su fita. To Allah ya san irin waɗannan da sun yi wa annabi haka, inda a majalisar annabi fitar da za su yi nan, Allah ce sarrafa Allahu qulubahum, Allah ya juya zukatansu daga imani, an sa musu tambarin munafukai, kwanan su ya ƙare, inji Allah. To annabi ba a masa irin wannan, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce hakika Allah yana sane da waɗanda ya tasallaluna minkum, waɗanda ya karujuna minkum daga cikin ku, liwaza kuma haɗin su wannan ya kalli wannan, wannan ya kifta wa juna ido, sai su fita. Allah ya ce menene? Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, waɗannan da suke sa'a wa umurnin manzon Allah su ji tsoro An tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alimun, ko azaba mai raɗaɗi ta kama su. In dai annabi ake kullawa munafurci yana zaune har ku yi munafurci bai gane ku ba, ku zo ku wannan munafurci, to Allah zai muku ɗayan biyu a cikin waɗannan, ko dai musifa tun daga nan duniya ta kama ku, ko kuma azaba ta zo ta kama ku. Sai ya ce mana:
ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
Na'am.
قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Malam, in dai girma kake nema na annabi sallallahu alaihi wasallam da daraja, to ka zo Qur'ani. Kaji abin da ma Allah ya hana a masa saboda darajarsa da girmansa, wanda kuma ya kuskure masa irin wannan to ya koma munafiki. Daga nan Allah ya juyar da zuciyarsa daga imani, zai mutu bai da imani. Yan uwa musulmi, ashe in kana son darajar annabi ka je ka leƙa alqur'ani. Yan uwa musulmi, shine martabansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ala, ku saurara, inna lillahi ma fi samawati wal ard, duk halittun da ke cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya na Allah ne, khalqan wa mulkan wa abidan. Qad, kuma haƙiƙa, ya alamu, Allah yana sane da ma antum alaihi, abin da kuke kansa. Duk yadda kuke gudanar da rayuwanku Allah ya sani. Wa yawma yurja'una ilaihi, ranan da kuma za a mai da ku zuwa gare shi, in ji Allah, ran da za a mai da dukkan halitta zuwa gare shi, fa yunabbi'uhum, zai ba su labari bima amilu, da abin da suka aikata. Domin lokacin da Allah zai ba su labari har yana cewa ahsahullahu, su sun manta ba wani aikin, amma wa nasuhu, shi Allah ya kiyaye shi, yana nan a wajensa. Yan uwa musulmi, wallahu Allah bi kulli shay'in, game da dukkan komi, alimun, shine masani ga wannan abu. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, amin. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku, Allah Ubangiji ya tara mu aladan ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ya Allah, muna roƙonka ka kawo mana sauƙin wannan fitina a wannan ƙasa ta mu, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, hanyoyin mu lafiya, gidajen mu lafiya, dazuzzukan mu lafiya, wurin noma lafiya, wurin kiwo lafiya. Allah ka yi mana haka albarka alqur'ani. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Na'am. Akwai Malam Musa ya nemi a masa addu'a, Allah kuma ya kawo sauƙi al'amari. Ya ce garin su gaba ɗaya an ƙona shi a irin wannan abin da ake yi na yanzu a can ƙasar Katsina ne. Malam ya ɓaci malam, abun ma kamar an sake tsokalo shi, wallahi kamar an sake tsokalo shi. Talakawa sai dai su koma ga Allah, babu abun da ya rage musu sai koma ga Allah. Komawa ne, domin wannan abun kana kallo da aka fara ma abubuwan, abin mamaki waɗanda ake kamawa kuma 'yan gari da su suke yi.
Kowaye ya fito zai yi taimako yanzu za su kashe.
A ba zai kai ba.
Ga yaron nan
Yaya abun zai ƙare?
Duk abin da zai taso ko ɗan sanda ne za su shigo sai sun kira wani sun kama shi ma yanzu ma layin su ma su mutane an ciccika ana cewa ma an kashe duk wani mutumin kirki.
Kai, Allah Ubangiji ka kawo mana ɗauki. Ba abin da zai magance wannan abu sai komawa ga Allah.
Malam, kuma komawa ga Allah yanzu. Mutane an yi nan.
A to yanzu dai wanda dai suke tsiraru ba sai su koma ga Allah ba. Sai Allah ya tausaya mana ai. Sai Allah ya tausaya mana. A koma ga Allah dai ai ta yi. A tashi da dare a riƙa sallah ana addu'a. Ai zai tausaya. Allah Ubangiji ya yaye mana. Ubangiji ya kawo mana ɗauki. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.
Wallahi abin ya lalace.
ما شاء الله.